Abin da ka ji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana bayinsa su aikata kuma ya ce su nisanci abin, to yana da aibi ga kansu na rayuwa da lafiyarsu. Kaga giya da Allah ya haramta ta, ya faɗi cewa najasa ma ce, rijisun ce min amali shaitan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna dukkan abin da ke sa maye ma ko mene ne, to ya shiga cikin lemar maganar giya. Sannan duk abin da ɗan adam zai sha ya sanya shi maye, ya rufe masa hankali, kowane irin ta'addanci zai iya aikatawa. In dai har an samu hadisin da wata mata ta ɗauki hankalin wani bawan Allah mai ibada, ta ja shi ta kai shi gidanta, ta nemi ya afka mata ya yi zina da ita, saboda tsoron Allahnsa ya ƙi, amma sai ga shi ta sanya masa wasu abubuwa da ta shata mashi. Ga dai yaro, ga giya, ga ita kanta. Idan har bai yi zinan nan da ita ba ya afka mata, to ko dai ya kashe yaron nan ko ya sha giya. Ya ga shi kuma ya sha giyan shi ya fiye masa, ya sha giyan nan kofi ɗaya da ta bashi, shi da kansa ya nemi ta ƙara mashi, ta ƙara mashi, ya kashe yaron ya kuma afka mata ya yi zinar da ita. Kaga abin da giya ta jawo kenan. Kaga duk waɗannan ta'addance ta'addancen da ya guda, shan giyar sai da ya sabbaba mashi ya yi abin da take so, ya yi kashe yaro, ya yi zinar da ita. To don haka muna kira ga hukumomi, duk da matakai a jihohi na arewa akwai dokoki ko dokoki na hana shan giyar da yin hukunci, amma ba mai tsanani ba. Kaga kaman gwamnatin tarayya, idan har tana son kowaɗanne jihohi su ɗau dokokin nan na hana shan giya da dukkan nau'o'in kayan maye, to ita gwamnatin tarayya ta yi doka akan giya. Akwai doka akan hana shan miyagun ƙwayoyi, amma giya fa? To ya kamata a ce koko ya zama wajibi gwamnatin tarayya ta yi doka akan wannan. Wannan kenan. Sannan kuma idan har ana son gyaran al'umma da tsaro da kwanciyar hankali, dole ne sai an hana shan waɗannan miyagun ƙwayoyi. Yana daga cikin abin da zai kawo tsaro a ƙasa da jihohi da duk inda baka tsammani, domin dukkan ta'addancin da ke faruwa za ga masu yin sai sun sha waɗannan kayan maye ɗin suke yi. So saboda haka gwamnatin tarayya tana da haƙƙi ƙwarai da gaske, tunda har ita giyan nan da ainihin addinan nan da ke da ƙarfi a Najeriya. Kiristanci bai yarda da shan giya ba, haramun ne, da kaɗan ɗinta da mai yawa ɗinta. Musulunci da ke hanawa kar ka sha giya kai kanka don ka tsira da lafiyarka kuma kar ka jefa kanka zuwa ga halaka. To amma gwamnatin tarayya da ba ta yi wannan doka ba, ba ta kiyaye lafiyar al'umma ba. Kuma sannan ga ta abubuwan da ke ta faruwa yanzu, ko direbobi za ka ga sun sha giya sun abin gannan, amma an ce kurum miyagun ƙwayoyi. Mu a musulunci duk abin da ke sa maye haramun ne kuma giya ne. So saboda haka wajibi ne a kula da wannan gwamnati ta.